منازل الآخرة وفي البكاء عنده وفي حكمه والاستعداد له. وعليكم السلام. دوبل. Akwai me kika can baya za fa yi dokan koma baya in ba ka bara ku ba mu mai karatu ba. Takwas yi ne ya ce wa waya saki shafi takwas fa. Eh, shi ne a ukun a na gaban ban ga ya lil mauti ba. Ƙarshen layi fa ya lil mauti min wa'adi. Ya min wa'adi, ya alƙawali tabbatacce ga mutuwa. Alƙawalin mutuwa alƙawali ne. Baya fasawa. Ma asdaqahu, ya gaskiyar wannan alƙawali. Shikenan. 21. 3, 2, 1, na'am. Ba na rawa Muslim. Wurin faɗorin tsaya daga nan. Bainama rajulun mai matsala. Bai sauti bulala ne. Wato inda ya tafke shi ba har sautin bulalan na yi ba. Bisauti ya sharɓe shi da bulala. Ya sharɓa masa bulala. In sanda ne ya lafta masa sanda. Na'am. 21 can Kajuru. Na'am. Eh? Qul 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 ɗin. La biyu daga qul ɗin yadda ka faɗi qul yatawaffakum malakul mauti. Mala'ikan mutuwa na karɓan rayukanku. Allazi wukila bikum, wanda aka jingina maku shi. An ba ku rai, ku zo ku yi abin da za ku, to an dangana wa mala'ika zai bibiyi dukkan rayukan nan da aka raba zai karɓe su. Kamar wani kuɗin banki. An ba ka rance, an ba waccan rance, an ba wannan rance, to masu bi suna bi. To kwanda ma bin banki kana iya sutalewa ka tsere. Amma wannan ba inda za ka je, mala'ikan nan ya san ka. Kawo kuɗi, kawo rai. Shi aka wakilta maku. Na'am. 20 ka faɗi, an gama dai. Layi na huɗu bayan babin kuma me shi? ثم يقول انطلقوا به إلى آخر العجل. Eh, shine ku tahi da shi zuwa ƙarshen ajali ya ƙare. Mana ba ajalinsa ba, ajalin duniya. Duniya kanta tana da ajali ai. Ko kuma halitta kanta tana da ajali. Halitta. Na'am. Faɗi karanta karanta niyyatu. Ani mutuwa na jira, kaman can ne wata kana jiran mutuwa. An ce wa huwa sinnul inabati wal khushu'i wal istislami wa taraqqubul maniyatu, da jiran mutuwa. Shekarun jiran mutuwa, duk ɗan shekara 60 mutuwa ake jira. Da shekara 60 mutuwa ake jira. Taraqqubul maniyyati. Shikenan. Kuma ina yake? 16. Jiya ya aka yi muku ne?
Lafiya lafiya, ko yau ban yi muku du'a'i ba ne. 16 nan faɗi. Qalal mu'allifu, na'am. Shine farko? Mai littafi shine mu'allifu. Yace rawal Bukhari an Salimin an Abdullahi kana kathiran ma kana an-nabiyyu yahlif. Kana ma kana an-nabiyyu yahlifu kathiran. Abubuwan da annabi kan rantse da su da dama. Ga gane ko? Eh, da dama. Abubuwan da annabi kan rantse da su da dama shine la wa muqallibil qulubi. Kada ka fassara ka ce a'a, yake la dina da ke rantsuwa ne, ina rantsuwa da mai juya zukata. Shi ke can ko? To mu je na yau. Babu ma ja'a annal qabra awwalu manazil al-akhirah. Kabari dai shine farkon shiga lahira. Masauki a lahira, kamar wanda aka haifo ne. Ana ran da aka haife shi ya faɗo ƙasa shine farkonsa isowa duniya. To haka ran da mutum ya mutu aka ɗauke shi aka kai shi kabari shine farkon shigansa lahira. Farkon shigansa lahira. Kaga dai shigowa duniyar nan da kuka ake shigowa. In ka gama ba a yi kuka ba kila babu lafiya sosai. To haka nan lahira. Wannan shine za a yi mana magana. Kabari shine farkon sauka a lahira. Ɗaya kenan. Wa fil buka'i indahu, kuma kuka a wurin kabarin. Zai mana bayanin al-buka'i indahu, kuka a kabari. Biyu kenan. Wa fi hukumihi, da hukuncinsa. Na biyar inda ake so ma a cimma babban wal isti'dadu lahu, da yin tattali don wannan kabarin. Shikenan ga babi. Ibnu Majah ya ce an Hane maula Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala kana Uthman radiyallahu anhu idza waqafa ala qabrin baka. Halifa na uku idan ya tsaya akan kabari yakan yi kuka. Wannan sunna ne. Ya zama mutum zuciyarsa ta lagwaigwaito, yana kallon wannan jar ƙasar ta kabari, to alaman ina da tsoron Allah da imani zai yi kuka. Zai ji zuciyarsa ta dugunzuma, hankalinsa ya tashi. In kuwa ka ga mutum ya je kan kabari bai samu yin haka ba, akwai magana. Yana da siffa ta dabbobin gida. Tunda dabbobin gida a kabari suka je su kiwo. Sai dai lokacin suka je wani abun kaga sun fita da gudu. Amma kai mutum ne kana kaza ce ka je ka kalli kabari ka iya baro wurin kyamas. Alama ce ta bushewan zuciya. Ba wai wani magana an yi kukan zuci, babu komai a zuciya. Inda an yi kuka da zuciya da ka gan shi a waje. Mu dai yanzu kada mu wuce karatun nan sai mu san abin yi. Me ke faruwa? An gama wannan sallan koma makaranta ka ga me ke faruwa, me ke haifar da rashin yin kuka. Za ka samu dalili. Cin haram na ciki, ƙarya na busar da zuciya, saba alƙawari na ƙe ƙasar da zuciya, damfara da sauran dai abubuwa ga su nan barkatai. Na sa zuciyar ta bushe, alama kaga abin kuka ba kai kuka ba, mala akwai matsala. Domin dai kun ga yadda zukatanmu suke kemas ɗin nan, bai kamata mu mutu a haka ba. Tunda za mu iya canzawa, to ya dace kuma tsaya mu canza.
Don misali inda fasar da ma yanzu na gama muku wannan. Baka hatta ya bulla ainihin lahiyatahu. Ka taɓa, amma waɗanda suka taɓa kaɗan ne mutum ya yi kuka har ya jiƙa kwancinsa ma ba ma gemu ba, a'a, ka san in ya biyo hawayen zai yi kwana. Akwai wanda in ya kullo zai zarce ƙasa ne, amma akwai mai yin kwana. Har ya shiga cikin gemu, duk da dai su suna da gemu na manya-manya mu su, mu ko yan kaɗan ne masu shi, ko da baka aske shi ba zai zama ɗan kaɗan. Me yasa mu ba ma iya kuka? Kada ka zargi fatar jikin mu, ba haka muke ba baƙaƙe. Baƙaƙe, ai mun karanta wani littafi ne inda aka zo roƙo ruwan nan. Inda baƙin nan ya fito da ɗan tsumma a ɗaure da shi, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya roƙi Allah, yayi kuka mallam sai hadiri ya kaɗa. Iska ta buga. Can sai ga abun nan, malam bai tsaya ba yana Allah yau sai kai mana ruwa, Allah yau sai kai mana ruwa. Ruwan ya balle shi ne fa su Abdullahi bin Mubarak hankalinsa ya tashi. Daga cikin manyan attajirai, manyan mayaka, manyan masu gudun duniya. Duk inda za a aikata ɗaya daga cikin wayannan sai a nemo shi. Ya tashi shiga gidan abokinsa Fudailu, mai dogon tarihi na ga duk mai karatu littattafan gudun duniya zai samu labarin Fudailu. Ya shiga cikin gida ya ce an tsere mana. Wallahi an sha da mu. Wani an sha da mu. Me ya faru? Yake kaji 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 abinda daga wani baki yau. Ba wane ma. Ruwan nan da aka ji a wurin roƙon ruwan nan shi ne ya tsaya da ya fuskanci duk muna ta du'a'in kwana da kwanaki, amma yau ina zuwa dan wannan gungumin nan ba ku da Kabiru ma ta shigo, amma Abbas na nan. Duk ba ku ɗaya ko. Ai Aminu, Allah Aminu baya nan. Duk yau ba kowa. Su kuma kowane abu ke damu su. Suna haɗa kayan nan suna fita ɗaya. Don inda suka sun je. Saboda nauyin ya yi min nauyi ta nan kunne na. Na'am. Ina muke muna magana yana cewa kai yau an sha da mu. An sha da mu. Yace gashi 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 Fudailu ya fashe da kuka kamar ya mace. Yace to yanzu daga ya ce a yanzu daga nan na tashi daga wurin ka gidan zan je in saye shi. In taƙaice musu magana ran da ya saye shi me bayin ma yana ce wannan ba zai ma komai bai da ƙarfin komai. Sai ce a'a ni ina son shi. Ya fito yake ce masa me ka gani a tare da ni ka matsa sai ka saye ni. Yace kaji kaji kaji. Yace to kai min rai zan yi nafila a nan. Yace a'a ka haƙura gida za mu je. Kai ƴantacce ne yanzu, kai ne mai gidana. Ni ne yaronka. Yace to ba ni izinin in yi nafila raka'a biyu. Nafilar da zai a raka'a biyu nan ya mutu ya dinga roƙo Allah, Allah karɓi raina. Allah karɓi raina ka in sadu da wulaƙanci. Ya mutu. Yanzu ka shekara kana Allah karɓi raina, Allah karɓi raina, wannan ba za ka mutu ba. Don Allah bai yarda da kai ba. To saboda haka nan ne mutane san kansu ainihin me yake da suna su dangana wa baƙaƙe kaza. Ai mu baƙaƙe ne kwata kwata ba magana, kai ne dai kangararre. Mu ne dai kangararrun da muke gudu, to mu ne kangararru. Ina jin yanzu haka da to ku zo ku jajjona kaya ku zo ku tafi, ai sai mu za mu tsitsinke ko mu tsitsinke kayan ma ne kawai. Hmm? Ban ji ba. Ba magana ga nan zuwa ba, ni ba magana gwaninta ne ga nan zuwa. Abbas baya nan, kai baka nan, sai kice kana girki. Ce ka je wajen girkin ka kada ya ƙone. Ce haba.
Me ya kuke a wancan ɗakin ɗin? Ana jonawa yadda ka san mai yoyon fitsari, to Abbas zai fita. Wannan zai fita. Ni karatu na ba dole ku zauna ba. Billahi na iya tsinke wa'annan hayagaga. Waye kuma? Waye? Ha? Waye? Ya aka yi haka? To, ka nemi Allah gafara, amma an ba haka ba, in ba Allah ya yafe ma ba, sai ka gan shi a rayuwarka. Dama Abbas ido ya kai ke ina gama jonawa zai tsuguna yi ganan yi nan abin da aka ya fice ya tafi. Ba dole jin karatun nan. Nan nauyin ne ta nan yayi yawa, ko dai ta waje ne kai ka jumbula na ko ya kai. In ka ji za ka ji yayi ƙarfi ta nan, maimakon ka nauyin ne can haka. Kamar nan ike taruwa, to ya kusa tafiya. So da kana nan muna magana da ya tsayawa a yi kuka a kabari. Kabarin baka hatta ya bulla mai yake da suna lihiyatahu. Faƙila lahu, aka ce masa, ya aka yi? Shi mai za a ce masa ranka ya daɗe, ko Allah ya gafarta malam, ko ya haji? Ba ku ce komai ba. Eh? Ban ji ba? Allah ya gafarta. Ai ya haɗa duka. Ka tuna fa, kakkamanta in magana kuɗi ne, duk alhazan na nan, shi ya sai rijiyar Roma. Shi ya sai gidajen kusa da masallaci, aka ƙara masallaci. Ya je ba su fulotoci a Makka. Shi ne ya wadatar da Jaisul Usra duk ina attajiran. Sai ka san ko Alhaji. In aka ce Alhaji to mai kuɗi ne. In an ce Allah ya gafarta mallam ya tare karatu ne. To duk ya haɗa ga karatun, ga kuɗin. Mulki ko ba a magana. Zaune yake akan kujerar manzon Allah. Aka ce masa to wannan sai dai a bari kawai abin maganan haka. Me yake da suna ce aka ce me ya same ka? Faqila lahu tazkuru janna wan nar. Kakan tuna aljanna, kana tuna wuta. Wala tabaki wa tabaki min hadha ayu hadha kabari. Qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala innal qabra awwalu manazilil akhirati. Shine topic din. Shine farkon masaukin lahira. In ka je malahira, inda za a baka masauki wurin kwananka na farko kabari. Yanzu da a ce misali lokacin da aka duba kabarin nan, in ana haƙa kabari, in ka duba za ka ce nan fa nan ne farkon masaukin mutum. Don dukkan kowane abu idan baka tadabburi a cikin ka, baka tunani a cikin, baka kaddara akan cikin ka, bai shiga zuciyarka. Ka duba nan ne masauki na farko. Yanzu wannan ya shiga kenan. Tunda kana leƙawa yara na kokowa za su leƙa, yara na kokowa za su leƙa, to abin su bai za su gani. Ka je ka duba ka ga nan ne yanzu wannan ya shiga masaukinsa kenan. Dan uwana ya zo ya same ni a bayana. Ina kwance haka cikin lokacin ga ɓangoren siminti ga menene abin nan, ina kwance a wurin kawai da ya kalle ni ya fashi da kuka. Ya yi kuka ya gama bai ce min komai ba. A wannan satin gashi sai gashi ya shirya min ofis, ya shirya ce ga ofishinsa ga nawa. To ka gani ƙarshen ta, to in ya gani yanzu a kwance a kabari ya zace. Kai ka ga nan yanzu ban damu ni na saka ina. Amma can kabari ba ni na saka ina ba, sa ne aka yi dole ɗauka ta aka yi aka ajiye a ciki. Shi kuma ya zai. Dan dole ya kamata mu koyi tadabburi. Awwalu manazilil akhirati, farkon masauki. Ka dubi yadda ake saukar da minista.
Ka dubi inda ko shugaban ƙasa ya zo. Ka dubi inda ake saukar da gwamna. Ka dubi inda ake saukar da manyan attajirai, ka kalli wurin, ka kalli wurin, ran da ka shiga wurin ka tuno farkon masaukin da za a yi maka a lahira. Da da imani, kuɗin da za ka kwana a hotel ɗin nan sai ka ɗauke su ka ce bari a kai shi can. Allah ka canza min wancan nan da za a saukar da ni, ni a bani wancan wuri. A sauƙaƙa min a can. Tunda ana sauƙaƙawa. Tanadi kan sa mutum a sauƙaƙa masa. Ba da naira 20 ake gina kabari, ba da naira 50,000 ko bandar, ba da bandar ba ne ba, ba da miliyan ba, ba da kaza ba, wurin nan wuri ne. Kana son a baka babban masauki, aiko dole kai babban aiki. Ko mutum ka gani da babban mota, ai akwai abin da ya faru. Imma asali, wa imma aiki, wa imma wa imma. Fa inna ja minhu, idan mutum ya tsira daga kabari, fama ba'adahu aisaru minhu. Abinda zai biyo bayansa ya fi sauƙi daga gare shi. Wa illam yanju minhu, idan ko bai tsira daga gare shi ba, fama ba'dahu ashaddu minhu. Dai haka nan ‘yan uwanmu sun mutu, wanne hali suke ciki ba mu sani ba. Kwarmuto ne kawai muke ta tai, muna nan muna ta karɓan ta'aziyya, ana ta yi musu kirari, ba taɓa samun ɗa irinsa ba, ba taɓa samun mata irinta ba, gashi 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 gashi, ga kaza ga kaza ga kaza. Ita ɗin nan ba ku san halin da take ciki ba. Ana ta ɗaukan hotuna, hatta kabarin an ɗauko hoton shi. Sai me daga nan? Gata ne wannan? Atu'allimuna Allah bidinikum, to ai ko kaskantar da kai babu a wurin. Na inda ba an ke sa za ka karɓi du'a'in waɗanda za su abun nan. Ana ƙirga darajar mutum yawan waɗanda suka zo masa mai ta'aziyya. Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma ra'aitu manzara qattu illa wal qabru afza'u minhu. Shi wannan magana shugaba ne kwata-kwata. Mawdu'an kenan. Ban taɓa ganin wani abun gani ba illa wal qabru afza'u minhu. Kabari ya fi tashin hankali. Ya fi maciji tashin hankali. Ya fi gobara tashin hankali. Kabari ya fi gobara tashin hankali. Ka kalli kabari, ka kalli na ce kai. Akwai tashin hankali a gaba. Kuma mu masu rayuwa, kabarin nan dole ne. Ibn Majah ya ce anil Barra qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi janaza. Wataran muna ainihin muna tare da annabi akan wata janaza, fa jalasa ala shafiril qabr. Annabi ya zauna a bakin kabari. Me ya biyo baya? Fa baka. Na sha ji matasa in ma aka ce ga wani kila ko ina wa'azi yana ƙwace dala mutu babu mu. Fa baka wa abaka, yayi kuka, yasa aka yi kuka. To yanzu sai an shiruntar maka da mutane, sai an juyo maka da mutane. To ya za a yi kukan da inda ba tiya za a samu sai kukan ba kawai. Mutane da sai dai a ce kullum an je kabari a buga tiya gas a kabari. To sai dai in haka za a yi. Da a ce gayan kukan ake nema ba abin da ke cikin zuciyar ba, to sai da buga tiya gas. Baka wa abaka man haulahu hatta balla thara, sai da annabi ya jika ƙasa. Tsara ƙasa sai da ta kuma zai yi. Na taɓa ganin wani irin nune-nune nan da ake aka nuno gawa, na ga wani yana zaune yana ta wa'azi, yana tsaye kawai a nitse hawaye. To A ce ko tibin ne suka shirya haka, ruwa ke zubowa kawai daga idonsa shar shar shar. Ne dai ban taɓa ganin irin wannan ba. Da gawan tsutsotsi a bakinsa zakwal zakwal, idonsa nan sun tafi, hancinsa nan sun tafi, kunnensa iyakan aka fito da su nan sun shiga cikin lufafarsa nan an yi kaza, shi kuma yana tsaye. Kuka yake, kuka yake, magana yake, kuma kukansa bai hana masa magana ba. Wannan shine fa'idan a ce ka je janaza, shine fa'idan ka je dubiya, shine fa'idan ka je ka ga kaza. To idan har za ka je janaza ka je ka dawo ba ka yi ba a yi komai ba, ƙarshen ta ma a ɓalle da zage-zage a kabarsan. Ko dai a ba su su yadda suke so ko kuma a fashe da zage-zage. Sun maƙala ya ikhwani limithli hadha fa'idtu. Annabi ke ce mana mu ɗan uwan mu joji bawan Allah ce, oh, annabi ya ce mana mu ɗan uwan shi. Ya ikhwani fa'iddu, ku yi tanadi ga irin wannan. Ku yi tanadi da wannan masaukin kawai ake magana na farko ɗin nan tukuna, banda abin da zai biyo baya. Alqabr wahidul quburi kenan fil kasara, ɗaya ne daga cikin a ce ba mufradin kaburbura ne. Wa aqbara fil qilla, ainihin wa aqbar wajen jam'ul qilla, wa aqburun kenan jam'i ne na qilla, amma al-quburu jam'i ne na kasara. Wa yuqalu lil mudfini muqbir, wanda aka bunne ciki akan ce masa muqbir, bunnannen kabari. Wa hukumul qabri an yakuna musannaman, hukuncin kabari ya zama mai doro, a yi shi dai irin doron sabo, tunda doron sabo haka yake iya ƙasa nan kamar ya fara daga ƙasa ya ɗaga kuma ya sauka ƙasa kaman baka, shine dai Hausa sukan ce masa doron zabo, akan ce wa bugun kwano doron zabo. Musannaman marfu'an, a ɗan ɗaga shi ala wajhil ardi qalilan, gaira mabaniyin bittini, ka ai masa gini da taɓo, ko taɓo kada a gine a kewaye shi ɗin nan, wal hijara ko a gine shi da duwatsu, wal jass ko a yi masa floor, a sa masa siminti. Fa inna zalika manhiyun anhu. Wannan kullum muna magana akwai shawarwari za mu je mu ba da su a khasa, amma kilan Allah taimaka suka ji am ya wadatar. Kullum abu ka sa mutum a gaba ka dinga ce masa wane ba ka yi kaza ba, wane ba ka yi kaza ba, bai da daɗi. Sannan kuma ga yadda ya kamata a yi ɗin shawara. Wa'inda suke kula da makabarta ya kamata a majalisar nan tasu wanda aka haɗa suke lura da abin nan ɗin nan, tunda kullum ba ma san abin da za a yi faɗa. Misalin a je makabarta a ce kai gala duk cire wayan abubuwan, a faɗa su da cirewa da sauransu, wani zuciyarsa ba ta karɓa ba. Wani in ka je ka cire za ka fashe ginin da aka sa maman shi, faɗa za ku yi. Tunda baka kai ba, yau da a ce gwamna ne ya je ya tsaya ce duk ku cire wayannan abubuwan, to ba mai magana. Ƙarshen ta ma wanda zai iya haƙansa. To amma ina ga a ruwan sanyi ba tare da an kai maka wannan tashin hankali ba, ku masu da tun da duk inda aka ce ga kwamitin makabartar na akwai sarki a ciki, akwai mulki mulki a ciki, DPO ma zai zama yana ciki. Abin da ya kamata a yi kawai nan shi kenan, kawai zauna ka shirya za a yi wani abu ba kada jama'a masu sani. A je da yamma da mutane tsiraru sai dai ƙarfafa.
Tunda waɗanda za su iya yin aiki, wanda za a ɗebo su masu ƙarfi sosai, su bi su bubbuge allunan nan, ginin nan duk su sa guduma su gurguza shi. Tunda akwai guduman da an kada ki gefe kada ki nan duk gaba ɗaya rushe. Sai a bar ɓangoren a kai. Wannan a zo a yi masa ka lokaci guda a yi a gama, shikenan, sai hukuma ta sanar daga yau kawai wanda sake gini, shikenan. Kaga an riga an sanarwa da masu. To wannan in an yi haka lami lafiya, shikenan an fita daga wannan bala'i. Shugabanni kun fita daga wannan amanar da Allah ya ɗora maku. Hakkin ku ne a gaba, hakkin malamai su faɗi, saboda yau malami in ya tashi shi kaɗai ce bari ya bi ɗalibansa a je a yaka, yaƙi za a yi. Ƙarshe maimakon rusa wannan ginin, ƙarshen ta a rusa rai. Domin kafin a gama sai an rusa rai. Don wani zai miƙe ce ba za a yi ba. Sai dai in ƙaramin makabarta ce. In ƙaramin, amma babban makabartar na aka ce za a yi haka, za ga na, amma hukuma ce ta makabarta ta ba da hukuncin an hana duk kowanne irin nau'in gini. Kuna zuwa Makka kun ga gini. Amma ai ga su nan tutu tutu. A wani ma a wannan littafin ɗin hoton baya ai akwai kaburburan ɗin ko. Muna kallon sa inda aka yi musu doron zabuwa. To kaga sai a je kawai a yi haka, sai a gari ba sai an yi da kai ba, ba kuma sai an yi kwakwazo ba, kawai an hana gini. Ko malaman nan masu ki Allah saka da alheri, an yi kaza, an yi kaza, haba ai an yi kaza, an yi duk, a toshe musu ba ce a an riga an yanke, ba wanda ya ji, ba wanda zai magana, shikenan an gama wannan. Kullum abun mu san yadda za mu yi, in dai da yadda za a yi a yi shi ba tare da an yi hayagaga ba, to a yi shi kan a yi hayagaga. Ba ta da amfani wannan hayagagan a gare mu. Warawa Muslim an Jabirin radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an yujassasa al-qabr. A daɓe kabari, a sa masa siminti, a yi fulo ɗin wurin, a jassa sai a daɓe shi. Wa an yi ƙwada alaihi, haka an hana a zauna a kai. Ko da leburori da suka saba da aikin, kasan leburori suna iya hawa kan kabarin su ta tsallaka shi, sai menene a yi doka mai ƙarfi a hana, domin in ana sabawa annabi zai haifar da bala'i. Ba ga sakkowa kawai mutane suka yi da kan dutse, sai suna riƙe da takubbansu, abin da abin ya haifar sai da ta kai aka zubarwa da annabi haƙori. Ka gani saboda saɓawa guda ɗaya. To yanzu wannan ai ka gani tun da za mu iya hana shi. Za a iya hana shi kuma ba tare da an da jini ba, ba tare da an yi kwakwazo ba. Wa an yi ƙwada alaihi, an hana zama a kai. Kaga su leburori na ba ruwansu. Ai za ga wani ya shiga takalmi shi, wani takalmi ya ma hau kabarin, illa kawai abin da ke jin tsoro kai kurma. Ya kwanta a kan kabarin ya yi matashin kai da shi, duk abu ne mai sauƙi. Magana a shiga da takalmi, a shiga ba da takalmi ba, la sai ka ƙirga waɗanda suka shiga ba da takalmi ba kabarin. Wannan na magana, wannan na sokewa, wannan na menene, har za ka ji ana cewa wani har bayan annabi ya magana kalma da kalma ka a shiga da takalmi, wani ce to ai akwai hadisinsa da yake cewa lokacin in an binne mutum ainihin yana jin ƙar'ani alihi. Kenan an shiga da kabari, kaga ga nassi an bashi an koma istinbadi. Ko kunya babu. To saboda haka nan wannan in an ce qara'wa isan cewar kila shi mamacin nan Allah ya na bashi irin wani kunne. Irin wani kunne ina ga makabarta misalin irin ta fashe marar a ciki, amma ina jin takun waɗanda suke kan kwalta. Tunda mai akwai cikin arruhu din na ko muna karatu wata mace da ta zo da shi ana karatu abin nan yake cewa akwai wani kullum ina zuwa ina da ran nan sai babansa yake ce masa ai muna ganin ka kana baro gada. Sai ya zama kaman mashan marot ɗin nan. Mai abun nan kabarin nasu can makabarta yake ce muna ganin yayin da ka tsallako gada za ka zo wurin mu, muna kallon ka. Ran da ina zuwa sai i fashi yake ce masa me isa ka fasa? In ka zo muna jin daɗi, muna fa'idanta da zuwanka.
Daga nan ce alƙawalin Allah ba zai fasa zuwa ba sai dai ran da ya zo shi ma ya kwanta a wurin. To kaga ganin su ba irin wanda aka rufe yanzu ba ma ganin wanda ke wajen masallaci. To amma a kabari yana kallon wanda ya kwana, ko a ce wanda ya sako kwalta. Kaga kwalta mutum ya yi haka, kaga ɗan nan haka in ya zo zai sako abin nan. In daga can mutum yake zai sako ba don wannan gargarar ba, amma ana kallon sa yadda zai je can ya karyo kwana saboda ya zo nan ya sako ya taho nan mai kabari wanda ke kabari na kallon shi. To kaga kenan ai kabari ba kaman inda zaka harka idan akwai nasi ba a istinbadi. In juninka istinbadi rushewa zaka yi, ana biyo ka zaka rushe warwas. Abinda ba ma so mu caca baki, ka ce na ce, ka ce na ce, wanda bai kamata mai kace ne da kai ba. Eh? Eh. A san to in ba kan kabarin ba na iya zama, amma ka zauna kan kabarin kaman kujera. An hana da mutum ya zauna akan gaushin mutum. Kabiru, cire makullin can sai ka kulle min ƙofar kawai. Yuqada alai. Amma ka je da girmamawa yanzu kamar misalin a ce maka kar ka damu maganar da zan faɗi. Ka ce ka zo ka zauna kai na. Na san ko maganar baka ji daɗin ta ba. Ka je ka zo ka hau kaina ka zauna. Amma in ka zo guri na yanzu abin nan ai ka san yadda za ka kana zuwa wuri na wajen alƙalƙali ka zo dole kana gefe. Kuma zama kai zaman darajar ta ni daban yake. Ka zauna da irin wani zama kila ƙarshen a ka fashe jiki ma. Ko da zan ƙarshen suna ce kai zama daidai. Tunda ka zauna ka haɗa kai da gwiwa ka yi shi kai zama daidai. To haka zaman girmamawa ne. Idan ka je in tsoho ka je kabun nan tsohon wani ne. Idan ɗan ƙaramin yaro ne ɗan wani ne kai baba. Idan ƙaramin yaro ne kai ma yaro ne ƙanin wani ne. Idan tsara ne abokin wani ne, in ba abokin ka ne ba abokin wani ne. Sau da kana duk inda za ka samu mutum za ka darajanta shi da irin darajarta ta cancanta, in ko ba haka ba sai ka dunkule ka yi ta gaba ɗaya. Domin in aka zo maganan makabarta, sai dai a yi ta can baki a masallaci. Amma ka je wurin din abu sai ka kabun ya ne. Wa an yubna alaihi, annabi ya hana a gini a kai. An yujassasa wa an yuq'ada alaihi wa an yubna alaihi. Wa kharrajahu at-Tirmidhi aidan an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha kai Rasulullah ko an tujassasa al-qubur. Annabi ya hana a daɓe kaburbura da siminti. Saboda kana rairaye turabun su ake barin su haka. Da wanda suka je Makka in suka je suka dawo yanzu sun ce har bana dai yanzu nan bana ma ba sa siminti ba har banan nan. A iya cewa tsofaffin kaburbura aka ɗauko, sababbin in ka je nan dai baƙi nan haka za ka gan su a ƙasa suke. Wa an yi kutaba alaiha, an hana a yi rubutu a kai. To ballantana ma wajen rubutun a rubuta date ɗin Yesu akan Alhaji ko hajiya ko a kabarin malamin addinin musulunci yanzu ya koma Yesu. Hajji mu da yaƙi. Ai ko a gida za ka rubuta mutuwar mahaifinka ba ka rubutawa da kwanan watan Yesu. Wa an yubna alaiha haka wa an tuɗa'a ataka. Yanzu muna kallo ka gani na gani ƙwallo ake akan kabar gidaje akai akai ana kwana akai. To kaga ba magana gidaje ba, an haka an mayar da wurin gida. To ai kaga mu kuwa idan muka samu masifa mun san ta inda ta bullo.
‘Ya'yanmu su ƙi mana ɗa'a, mun san dalili. Matanmu su butulce mana, mun ga dalili. Hatsarin motoci, mun ga dalili. Shi ya ce ko zuwa ya samu ya yi magana matarsa ta maida masa ce to na saba wa Allah. Shi ne Allah ya sako koma baya ido ya ce mutunci. وقال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. قال علماؤنا رحمهم الله كره مالك رحمه الله تجسيس القبور. Daɓewa kaga mazhabar malikiya an hana dandaɓe kaburbura a sa musu siminti. Li'anna zalika min al-mubahati, don wannan yana daga cikin fariya. Allah za a nuna mubahati, ina cikin nuna isa a gaban Allah. Ka je kana nuna isa, kana nuna ma ubanku ya isa, uwarku ta isa, wazina da kwalliya. Ban ji ba? Ban ji ba? To, laifi duka, tunda mutum shi ma ina raye bai yi ƙoƙarin hanawa ba. Yan waɗanda suka na yanzu da za mu tsaya mu hana gaba ɗaya, mu ce za mu hana gaba ɗaya, ba na bari za a yi. Amma ba mu tsaya ba. Kaga dole mu abun ya zo ya shafe mu a haka, illa ya kacin an je lahira kila a ware a bambance. Akwai kuma wanda tabbas shi kan fa bai baya da ikon magana, baya da kaza, an je lahira za a tsince. Zina duniya wa tilka manazil al-akhirah, wa'incan masaukan lahira ne. Masaukin lahira a turbaya ake yin ta. A Isa Usman ya kalli kabari yake kuka ce, oh, ƙarshen mutum nan. Walaysa bi mawdi'i zina. Lahira ba wurin kwalliya ba ne ba. Kwalliyarka aikinka. Wa innama yuzayyanu al-mayyita fi qabrihi amaluhu. Ana ƙawata mamaci ne a cikin ayyukansa. Wa innama amaluhu kenan za a ce ayyukansa yuzayyinul mayyita fi qabrihi. Nafilfilun da kake yi, farilla da kake, da nafilfilun da kake, sadakan farilla da sadakan nafila, taimako da kake, bin tsarin manzon Allah da kake, in ka bi tsarin manzon Allah har abincin da kake ci lada ake rubuta maka. In dai ka tanade shi yadda aka ce, kuma ka ci shi yadda aka ce, lada ake rubuta maka. Wa fi sahihi Muslim an Abil Hayyaj al-Asadi qala قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله. Ko in tura ka irin tura wanda annabi ya yi. Shi Aliyu an taɓa tura shi. Sai sa na ce muku kaga ba a bar wa kabari aikin mutanen gari. Rikici zai janyo. Muku mun saba ko don rashin hukuma babu da iko mu musulmai ne kowane abu mutanen gari su wuce su yi. Su wuce gaba su yi. Sai mutum ya ce Saudiya an ga wata. To munan ba mu da shugaba, shi shugaban nan wani ya zo ya ce mana an ga wata. Ba shi kenan ba. Dole muna da shugaba, ko muna so ko ba ma so, yadda muke shugaban nan ba mu fi shi ba, yadda muke aka ɗora mana irinmu. Irinmu ne. In ma kana tuhumtansa da wani abu to shi kai ma kana irin wannan abun da yake yi. Kama takunu tuwalla alaikum. Allah ta da'a timsala illa tamasta. Kaga shawarar da bayar da. Kaga an koma ai daga shi sai dakaransa. Wanda za su yi aikin kila ba su sani ba, illa an ce kowa ya ɗauko guduma da magirbi. Kai riƙe guduma, kai riƙe magirbi, kai riƙo kaza, kai kuma zo mutum.
Kai ɗauko diga, ko za mu samu wani kankare da zai gagara. A je kawai a bi a rukurkusa su diga ma irin wannan katuwan ina digan nan tamu wanda muke abin nan. Duk wani ko kankare ne ka ajiye masa ita za yi tarwatsa. To yi tarwatsa shi kenan. Wani ɓallaye a ɓaɓɓalla su, a tara su, a sa musu wuta. Ƙarfen a cire, duk da ma yanzu yara na shiga na sace ƙarfen. To amma an tara ƙarfen da sauransu ana iya a sayar da ƙarfen, a sayo ice a zo a rufe. Ko a sayo kwali. A sayo wannan kwalin, a sayo ice a zo a zube wanda za a dinga sawa ana abun nan maimakon wancan ƙarfen. Wala kabara mushrafan ko kabari mai tudu illa sawaitahu. Bai karo da na dama da na baya ba, sai za a yi masa doron zabuwa. Doron ai hikima ma'qulu ne, amma akwai kabarin da ake gina shi sama har ya wuce iyaka. Wannan su ne ayyuka adabun zamantakewa wanda ya wajaba al'umman musulmai ala ra'asihim shugabansu. Malamai su faɗakar a koma kan hanya, sannan in ba an ce ana bukatan ku lokacin aikin da za a je a yi don ku ga yadda ya kamata a yi, ku taso ku je. In kuma shugaban ta zai sa yaran su kawai su yi aikin din an hutar da ku. Ɗan ɗaga murya sosai. Eh, muna mabiyin shi. Eh, saboda abin da ya taso Abbas, wato muskilan da muka taso daga ƙasa iyayenmu wasu ba su sani ba, wasu hawa, wasu bidiyoyi suka ɗora su. A yanzu muna son mu dawo mutanen kirki Abbasu, kada mu yi aiki da ƙarfi. Ai kaga da manzon Allah ya zo da wa sai da aka rusa addini fa ya faɗi ƙasa Abbas. Sai da aka kashe sarkin musulmi. Aka share gidajen sarakuna nan babu kowa. Aka tarkata su aka je aka kulle alwajen. Wanda ba su yi taurin kai ba, duk wanda suka yi taurin kai an aika su lahira. Abu da turawan Ingila suka yi mana. A ƙarshe sannan aka duba an ga wani wanda yake lalatacce lalatacce bai san inda kansa yake ciwo ba, sai ya ce an ba shi sarauta. Wancan ma bai san inda kansa ke sai aka je ta ɗora irin wa'annan, duk wanda ya tashi mai wayo zai dawo da za ka ga kisan mamu ya ke masa. Ai ka ga Sardauna ba abin da suke so zai masa ba, biya aka yi da shi, halaka shi aka yi. Bai je ko ina ba aka halaka shi ba. Mu kuma babu karantarwar da ta ratsa mu. Za a samu shugaba irin da kadan maka Hausa, Hausa za ta yi tsawo. A ce guga za ta ba da ruwa, rijiya ta hana. Jahilai ke kewaye. Yanzu ba ka gani ba, za a yi doka, dole shugaba ya soke dokar. An yi dokar ka a hau mashin, mata su hau mashin. To yanzu sarki da ya ga talakawa na so sai suka sauke suka ce a hau biyu babu abun hawa lalura. Mace za ga mutum ebo mata ‘yan mata biyar a mashin. Sai ga wannan ko ba musiba ce ba. An taɓa yin doka ba annabi sannan ce har an soke dokar. Ai ba a soke doka sai da wahayi. Bala'i mun tashi cikin bala'i, shi yasa ai maganar Malik wannan wallahi mutum yanzu inda ya san addinin musulunci ya zai ce ya laita ummi lam talid, ya laita ne mitu qabla huduthiha. To an haife mu ma a tsakiyar wannan fatan. Duk ko ina ba maka yau ne aka faɗa makabarta, duk matsalan da aka ɗauko ta aka ɗaga ta sama, muka dakatar da ita, muka bi muka dawo, muka bi muka dawo. Na ce Abbas ina kake a cikin matsalan nan? Kai ma za ka wace to mallam kai ma dai da na duba ban ganka a ciki ba. Saboda dole ka faɗa min gaskiya, ka ga gidanka dai ga yadda yake, ka ga dai ga yadda kaza yake. A yanzu gaba ɗaya mutu ba kawai. Malami yau so ike me kuke so ne kawai, shi ke sai muku shi. Me kuke so sai muku shi. To haka, ku dai tsaya ko ƴan ƙanana masu irin wannan zuciya ku yi karatun ma tukuna. Allah ta'ala yadda kuke yin karatun kuka dage to Allah na taso da wasu. Irin ku ne za ku yi mulki, irin ku ne za ku zo ku riƙe masallatan. Duk mu mun kusa mutuwa mu bar muku ne, kan ma ku damu da mu. Sai dai in ba ku yi karatun ba.
Amma mun kusa tafi abubuwa kurin. Wata ranar shekara kaza ka zo nan baka ganin kowa. Sai iko iko. In kuna son koya sai dai mushkilan ku akwai haɗari. A yanzu yadda muke la kun fi mu lalace. Kun fi raja'a zuwa ga duniya sama da yadda muke. Kusan mu ne muka sa muku burki, dole ku rabu da duniyar nan, kuna ganin a matsayin mun cuce ku. Masu ƙarfin rai a cikin masu gudu sun bar mu. Amma ku mu kusamin wanda suke zaune ma kuna jira ne in mutu ku canza. Mu kuzami jira ake kawai in mutu ne a canza. To kuma shine abin da yasa ake kuka. Na'am, ku bari mu ɗora. Babu ma ja'a fi zakatil qabri ala sahibi wa in kana salihan. Wannan babin ina magana ya zo ne abubuwan da zo na matsewan kabari ala sahibi akan mai kabari. Yau karatun nan inda ba don takarda ce ba ko a ruwan nan za mu yi karatun. To sai dai ban haddace ba. Amma da ba za mu buge ruwa ba, sai mu sa mu yi shi a ruwan nan. Yanzu duk ruwan nan akan matattunmu yake. Wani ma kabarin da za ka je za ka ga ya huje, ruwa ya shiga ciki ya yi ƙwallon. Musamman ka je makabartuna ta Bashamar ɗin nan, maruwa ce, mala za ga ga kabari a cikin kare karuwa za ka gani. Sai ka ga kwanda mu. Yana duka mu ne an jima za mu gudu gida, za mu gudu kowa nan bayan 10 nan kowa mun daɗe mun daɗe mun yi jatare bayan 10 na kowa ya gida. Amma yanzu wanda suka wutan ba inda za su je. La'alla in an ce nan a cikin mu mota sama 300, to zai wahala ka samu mutum 20 da suka je makabarta suna toshe kabarin. A cikin mu mutum 20 da za su je, muna zaune 'yan shi'a suke zuwa suna toshewa. 'Yan shi'a sun fi mu imani. Saboda kawai su yi suna, saboda suna son a karɓe su. Ku ko Ahlus sunna, yaran Ahlus sunna abun akwai bakin ciki. Malalata in ban da duk inda za a samu kuɗi nan kuke da auki. Kuɗi, kuɗi. Tabbas yau nan gobe da safe da za ka je, in dai an yi ruwan nan ya shafi fashin malo, wallahi sai ka ga kabari ruwa a ciki. Ruwa na ciki ga hinan tsullo. To wannan kaɗai bai san ya kwanto mana masifa ba. Saboda kana akwai maganan zaqatatil fi zaqatatil qabri ala sahibi. Allah Allah a ce maka kwatankwacin matsewan kabari. Ina filan nan inda Sa'idu yake da filan can wannan yaro ne aka yi, ko a ce inda Alhaji Baba Sale, wa'inda ake ana ba da misali ne da wanda kowa ya san shi yana ganin sa. To kaga ina kabar ina filan nan da ka Baba Sale, haka za ta taho su haɗe da ka duba ka filan nan ta haɗe da mutum ya gama yau. Ɗan guntu in ta ɓallo ka dubi fa muna aikin filan nan, gini ya taɓa kusan karya ne. Ginin ƙasa ne ba wata tsiya ba. Ina rusa ta, ina rusa ta malam da ya rusa ya taho da ɗan ɓalli ya haɗa da ni. Muka yi haka. Ina ba komai, ba komai sai gashi da safe na kasa tashi. To me tsammanin ka kalli dai filan nan, ka kalli inda a ce maka ka san dai siminti ne, ka san dai rodi ne a ciki, ya taho su taho mu gama kana ciki. Ba wani nan a cikin mu face sai an matse shi. Tunda wanda ya mutu al'arshi ta motsa sai da kabar ya matse shi. To, Da za a matse ma mutum ya tsira, wani in an matse shi an bar shi nan. Yau ka dubi misalin a ce maka tayar mota ta take kafa. In tayar mota ta take kafafuwa, an zo a ja motar gaba ka yi rukwas, a bar shi aka yi rukwas, yaya za a yi? Allahumma illa direbobi irin su abun na ce a sa jak. A sa jak ya ɗaga wur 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 wur. Allah ya kiyaye ta sake sotalowa, ta sake taka kafafuwan. A ɗaga, a ɗaga, a ɗaga. Sannan a sa tulo mutum a ciki ya yi rubus mara. Ba wata mace, ba wani namiji, sai an matsa shi a kabari. Mata. Kullum nakan ko da rani nakan ce yanzu na fa ka dubi fa wannan ruwan nan muna ganin haɗari ne. So muke yanzu kowa wani ma hatta yana ga karatun da muke mun yi tsanani, kamata a yi da aka rana an hada sallah kowa yana cikin gida. Yanzu in an kira sallah, yanzu an kira sallah isha, za ka ji tsagero na suna cewa sallu fi rihalikum. Kan an ce hayya ala sala ba za a faɗi an ce ku yi sallah a gidajen ku. Sallah ya hutar da ku. Ce kaga ko in an je kabari shi kuma ya za a ce ya za a ya kabari. Ruwan nan zai dinga dukan ka, wannan kuma in ka zauna ma sai gaya ka shekara 60 ruwan nan na dukan ka ya gama ka tafi can. To shine dai kalma da kalma babi ko riƙe shi da kyau, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Wakila ko sallah ma tsaya mu yi a nitse. Ko sallah ma tsaya mu yi a nitse. A dinga bin Imam. A yi ruku'u bayan ya yi ruku'i. A yi sujada bayan ya yi sujada. Ala sahibihi. Wa in kana salihan. Ko da na ƙwarai ne. Ko na kirki ne. Mutumin kirki sai ta maka shi. Nisa'i ya ruwaito hadisi an Abdullahi bin Umar. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala: هذا الذي تحرك له العرش. Wannan ɗin nan da al'arshi ta motsa domin sa, al'arshi ta motsa. Sa'ad ibn Mu'az. Ɗan gajeren tarihinsa, bawan Allah ne, barde ne cikin baradin Madina. Ana fara faɗan Khandaq aka harbe shi a ta ji masa ciwo, aka zo aka ajiye shi a masallaci saboda ƙabilarsa su dinga zuwa suna kallon shi. Nan ne aka fara yin asibiti a masallaci tun zamanin Annabi. Aka zo aka ajiye shi a ɗaki daga cikin ɗakunan masallaci. Maza su zo su gan shi, ogansu ne, mata su gan shi, muharramai. Ba da bawan Allah na ya roƙi Allah ce, ya Allah, in akwai sauran faɗa daga wannan karaya ne. Ina son in yi faɗa da duk wanda ke faɗa da Annabi. In yaƙe shi ba maganar ta'awili. Amman Allah, ko da faɗa ya ƙare, ba za a sake wani ƙazamin faɗa ba, to kafin ka kashe ni ka daɗaɗa min tsakanina da ƙabilar nan Banu Quraiza. Yana kwance da ƙyar motsi. Ai kuwa, tunda daga faɗan Khandaq duniya ta taru a Madina, ainihin suka watsa ba za a ƙara faɗa ba irin wannan faɗan. Shikenan kuwa Allah cikin ikonsa Quraizawa da suka ci amana aka kewaye su, suka ba da kai. Aka ce zo yi hukunci. Yace masha Allah. Ya duk abun da na yanke ya yi, eh, yake to dukkan mazan su aka kashe su. Matansu da ‘yan yara ƙanana a bautar da su. Annabi ce haka aka yanke daga al'arshi da ma.
Haka aka yanke, ya roƙi Allah ya auku. To shi ne fa annabi na gida, sai ga mala'ika Jibrilu da ya zo ya ce lafiya. In ce me ya faru? Ya ce ka tashi ka duba sahabbanka, wani abu ya auku. Yau al'arshi ta yi motsi, kuma saboda mutuwar ɗaya ne daga cikin sahabbanka, ka tashi ne ka dudduba ka bi gidajensu tsakan dare. Annabi miƙe, ina zuwa masallaci, tadda masallaci ya ɗinke da bala'i. Su da suka dinga matsawa, suka matsa haɗi ne kansa, ita da jini ya kwarara ya fita. To shi ɗin nan sai da kabar ya matsa shi. Waye zai tsira? Taharraka lahu al-arsh wa futihat lahu abwabu sab'a. Saba nan kulle take, ba mai sakkowa, ba mai hawa, ba mai wucewa sai da umarni. To yau an buɗe ƙofar sama, ƙofofi ma aka buɗe da yawa, don akwai ƙofofin barkatai. Washe shi ta huɗu. 70,000 min al-mala'ikati. Mala'ika 70,000 suka halarci janazar. Mala'ikun da suka zo daga sama kawai, bayin Allah wanda ba sa saɓa wa Allah, wanda Allah ya sa su. 70,000 suka zo suka nema masa gafara. Amma ga shi an sa shi a kabari, kabari ya matse shi. Shi annabi ke cewa ainihin laqad thumma zammatan, kabari ya matse shi matsa, sun mafurrija, aka buɗe shi. قال أبو عبد الرحمن النسائي يعني سعد بن معاذ رضي الله عنه. ومن حديث شعبة بن الحجاج بإسناده إلى عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن للقبر ضغطة، إن ضغطة للقبر. Akwai irin wani matsa a kabari da za a matse, daban matsan yake. Lau naja biha ahad la naja minha Sa'd ibn Mu'adh. Inda akwai wani wanda ba za a matse ba, da Sa'd ibn Mu'adh ba a matse shi ba. Wannan dai shine babi. Allah ka sa dalilin wannan ka farkar da mu mu tsaya mu yi abin da ya waje magare ka lahiran nan da magana. Akwai aiki a gaban mu. Amfanin tsoro ya canza ka. Amfanin tsoro, idan tsoro ya yi roto ya canza ma rayuwa. A ga an daina ƙarya, an daina cin amana, an daina munaƙisa da almundahana, an tsaya ana ibada, cikakka ibada daidai gwargwado, cikakka mi'a fil mi'a, wannan kuma sai a hankali. Amma dai ya zama an kyautata, an canza ta da ganin irin wannan mu'amalan mu ta canza, ‘yan kasuwa, almajirai, masu karantarwa.
Ku rage cin amana na yara, cin amanan iyaye, masu mulki, cin amanan dukiyar ƙasa. Ko kafiri ne ka ci amanarsa, Allah sai ya saka masa. Ƙasa na hannunku, dukiyar al'umma na hannunku, ku ɗiba ku ba wanda kuke so, ku hana wanda ba kwa so. Ku ebi wanda kuke so ku ce wa'annan Makka ba ruwanku, wa'annan kuma ku zauna nan ba ruwanku. Ga wasu nan malam magani, maganin kirki ba su da shi a asibitoci. Babu fil Lahadi fil kabari. Akwai kaburbura iri-iri. Akwai kabari da ake ce masa allahadu. Akwai kabari da ake ce masa ashakku. To wannan maganar lahadu ce allahadu wallahadu huwa an yanfara lil mayyit fi janibil qabri in kana al ardu sulba. Shine a haƙe a rarake wa mamaci a gefen kabarin, ta inda a gefen kabarin wajen alƙibla za a rarake in kana al-ardu sulba. Wato kamar da yayi wani aljihu, kaga wannan aka ɗaga za a iya sa mutum. Shi kenan ko an cire shi gaba ɗaya za a iya tura mutum, sai dai a gine gefe kawai. Daga nan sai a mayar da ƙasa. Sai a yi aljihu kabarin wajen jihar alƙibla. Tunda dai duk duniya ta dama ake kwantawa. To jihar wasu yamma suke kallowa, wasu gabas. Wa huwa afdalu min ash-shaqq. Ya fi kabari shakku. Mu a galabiya shakkun ake saboda ƙasar ba ta da ƙarfi sosai. Ko kuma bi'ar mutanen ta fi ƙarfi, an fi yin shakku don sauƙinsa. Fa innahu alladhi iktarahu Allah li nabiyhi sallallahu alaihi. Wannan lahadu shine wanda Allah ya zaba wa manzonsa. Shi bai ce ga yadda za a yi masa ba, ya mutu bai ce a yi shakku ba, bai ce a yi lahadu ba. Ina jin aka je aka kirawo mai yin lahadu da aka yi ittifaki za a binne shi, aka kirawo mai shakku. Sai mai lahadu ya riga zuwa, aka ce to kai bai shakku sai kai haƙuri. Aka yi masa lahadu, lahadun Allah ya zaba. To shi da aka zaba, amma bai nuna shakku ba kyau ba. Wannan ma ba abu ne wanda za mu zauna muna kai ruwa rana. Idan aiki ba kyau, magana da lahadu da shakku ba su da amfanin komai. Yau dabbobi idan aka kashe ka daji, dabbobi angulaye da kuraye da karnukan daji suka cinye kan kai dan aljanna ne, dan aljanna ne. Wuta ta ƙone ka kurkus ɗin dai Allah ya yarda da kai, ba komai kawai kai dan aljanna ne. Amma dai in ana zaune a haka to lahadu ya tafi, domin kada wasu ne su ɗaɗa kansu da ƙasa cewar mutum ya zauna baya aikin komai, bai menene haka, bai damu da addini ba, amma shi da a yi masa lahadu, an wa annabi lahadu. Na'am, haka ne, amma ka ɗauka sai lalle lahadu nan. Warawa Abu Dawud an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah allahadu lana. Annabi ya ce lahadu tamu ne, lahadu namuna, mana galibanin a Madina shi ake yi. Wa shaqqu li ghairina, wannan shaqqu na wasu mu ne, mu a al'adar mu lahadu aka fi yi. Wannan sauran wancan kuma galibanin wasu mu bi a sun fi yin shakku. Akhrajahu Ibnu Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan ba zai sa saboda haka rami a waye gare cewa ɗalibai ma za a daina karatu a tafi daji a haka lahadu a nemi kututture abun ne a yi wane ne a yi wane ne. Malam ga kayan karatu barkatai jibgi a gaban ku, ayyuka ga sunan manya wanda ba ku yi ba. Mutum ma fatansa ya mutuwar shahada. Fatansa bai fata ya mutu ainihin a kabari a asibiti. An Amr ibn Murrah qala kanu yastahibbuna idza wada al-mayyit fil lahadi, suna mustahabantar da in za a sa mamaci aladu an yaqulu Allahumma a'ifhu min ash-shaytanir rajim. Allah ka tsare shi daga shaitan abun korewa. Wannan kenan. Nan.
Shi ne irin wanda muke a tsaga a haƙa ebi a ɗauki fanya a tona kila zuwa ƙafa ɗaya haka. Eh? Oh, ko shakku ma za a iya yi. Ya du'a'in kenan. Ya ana iya yi, ana bismillahi wa ala millati rasulillah aw wa ala sunnati rasulillah Allahumma a'idhu min ash-shaytanir rajim. Kaga a nan dole gaba ɗaya za a ce amin. Ba na ce kwai na shi ba. Wannan insha Allah mai su min shaitan, wannan ai su min shaitan, a mutum da ne zai. Ai to ga shafili a bayyane ne. A bayyane ne bismillahi ala millati rasulillah. A fili ake yi. Allahumma a'idhu min ash-shaytanir rajim. A fili za a yi. Kuma du'a'in da aka yi a fili ƙa'idarsa za ta yi amin. Duk du'a'i aka yi a fili, du'a'in da aka yi a zuci ne shine ba a maganan amin. Shine ba a da buƙata sai an canza shi. Kaga in suna da yawa za a ci ayi su. Wanda ke sa ladi in an sashi wanda zai sashi a kabari. Wanda zai sashi a kabari. In ta ɗaura aiki la Imam din ne zai sashi. Ba ga annabi ya sa mutane a kabari ba. Ya sha sa mutane a cikin kabari da hannunsa mai daraja. Ya shiga cikin kabarin mace ma ya sa ba akwai ɗaya wanda aka ce ba za a matse ta a kabari ba saboda annabi ya shiga kabari. Yana shiga kabari tsarin muharrama. Kaga yanzu aka ce mamanka Allah mata cikawa, matarka Allah mata cikawa, wata ƴarka Allah ya mata cikawa, baka ga irin wani abu da zai janyo wuri wuri ike yi. In aka kaga mutane sun ruɗu da yawa sai ka fice ka bar su a haka saboda yadda za a rage abu. Kana shiga ciki ka jefa kafarka ciki kawai kumi kumi ita ka ɗauka ka ajiye sai ka tura sa. To ka kuma wannan sai mai ƙarfi har yanzu. Wanda bai da ƙarfi sosai yadda yar ƙaramar yarinya ce. Wannan za a ɗaga a tura hannun ta gaba kan ya shiga ciki. Kaga sai a tura gindin ya shiga ciki, sai a tura ƙafafuwa su shiga ciki. To amma kai za ka turo tun da ni nan na kallon yamma. To haka daga nan sai a ginda ya bulok. Tubala sai ya gine ba bulok wannan mai abun nan ba a gine. An gine shi kenan sai mai da ƙasa. Ai to kai da gani gashi kuma an ce malamai ma Amr bin Umar ala kanu yastahibbuna. Yau shaitan malam yaushe zaka rabu da shaitan? Babul wuquf inda al-qabr qalilan ba'da ad-dafn wad-du'a bit-tathabit lahu. Wannan babu yana maganan a tsaya a wurin kabarin. Yanzu ba a mako ba da iya tsayawa. A tsaya a kabarin wani tsaya kalilan ba da dafni. Wannan kalilu din nisbi ne, idafi ne, yadda aka gana yi. Nisbi ne irin yadda ake yi. Ana cewa a samu gwanin fiɗan raƙumi, a soke shi, a feɗe shi, a daddatsa naman a raba. Raƙumin ku awa nawa kuka yi? Bayan dai sallah ana gama sallar juma'a ne ko? Ko la'asar ne ko? To an yi sallah aƙalla ko da an zarce ko da mai mu ajiye ta wajen 4. Tasbihin ku na minti 5, wasu ma ba sa tasbihi. Aka je aka janyo shi aka kwantar. Ina jin ba ku gama raba naman nan ba kun wuce 5. Kayan kai 6. Ko? Sai magariba. To a ɗauka ma misalin aje 6. A ɗauke shi a 6, a rage ta nan, a rage ta nan, duk wanda aka ɗiba ta nan a ebo shi ta can, a zai samu a ce daga kwantar da shi aka soke shi zuwa Ya mutu a feɗe, a daddatsa naman, a yanke kafafuwan, a bawa kowa, a gama gaba ɗaya, sai an jima, sai an jima. A bashi awa 2. Ka taɓa ganin jana'izar da aka je aka tsaya awa 2? Ai ma ba ma za a zauna, ko an ce za a zauna ma, ni dai in ya ce ka ku zauna ne. Gaskiya ka ku zauna ne, saboda na tabbatar ba za ku zauna lafiya ba. A nan wurin za a ci gaba da hirar duniya. Yadda mutane suke a tsaye. Kai ko ce aka ce me so ya zauna, wani yana nan bai son ya tafi, a ce bai son malam. Kaga munafiki ya tafi, dole zo ya zauna. Kada ma a zauna ne. In kun binne kun gama, kawai ku yi du'a'i da za ku yi ku watsi. Amma dai ana son wuqufu inda al-qabri qalilan, ka duba awa bin aka ce qalil. Ba'da dafni wa du'a'i bit tathbit lahu. A roƙa masa Allah ya bashi nutsuwa. Ya bashi nutsuwa kada ya damu ka masa firgici. Muslim ya ruwaito hadisi an ibn Shimasa al-Mahri. Qala hadarna Amr ibn al-As. Mun zo jinyan Amr dan As. Wa huwa fi siyaqatil maut. Ina kan gargaran mutuwa. Al-hadith wakila wa fihi ahadisin kai fa idza dafantumuni. Kaga shi ha ina sare zai mutu, wai ce in na tashi. Kaga in ce idan kuka binne ni za ta ha ba za ka mutu yanzu ba, ba za ka mutu yanzu ba, Allah ya za ka tashi, Allah ya za ka tashi. To kenan ma ba za ku ji wasiyar ba. Ku rage abin nan da kuke faɗi in wani ya ce zai mutu. Ku taso maganan ku ba ta canza komai. Kwandama ku ba da kai ku fahimci maganan da zai faɗi, in akwai abun amfani ku amfana da shi. In babu abun amfani ku bar masa maganarsa. Amma mutum na shirya irin yadda zai mutu, ku dinga cewa ha ha wannan magana ma kamar ta. Wani ma ya faɗi gefe, shi ba ya san jin magana. To ya za ka yi? Wannan ba sunna ba ne ba. Sunna ka tsaya ka ji abin da ya ce, ka tsar bayan ya mutu ku tsaya ku yi abin da ya samu. Kuma ku tsaya ku ga shirin da ya ɗauko ya ci nasara, ba kuna murna za ku canza ba. Inda ya mutu yanzu a fito da kuɗi a raba. Duk wannan magana Allah sauƙaƙe. Wasu suna nan a cikin zukatansu a bushe, wallahi. Har rantsuwa ne. Fa idza dafantumuni, in kuka binne ni, fa shunnu alayya turaba, shanna ku watsa ƙasa a kaina, watsa ba fa kan ƙasan ba, bayan an sa shi a cikin lahadi. Thumma aqimu hawla qabri, ku tsaya nan kusa da kabarina, qadara ma tunharu jazuru, daidai da a sauke raƙuma, wa yuqsabu lahamuha hatta asta'nisa bikum, har in samu kawar da damuwata da nake cikin ta ta dalilin ga ku nan tsaye-tsaye. Aka yi ce aqimu, sai dai an mata tawili, ce to ma'anan aqimu ku zauna, amma da za a tsaye ne, da ka tsaya kana tsaye kai ku tsaya a kai. Shi sai yanzu ka ga magana na mutanen can da muke kallon su ba su da hankali, kusa su suke, su ne mutane. Wanda kaga su aka ce musu mutum ya zauna ya tsaya daga safe zuwa dare zai tsaya. Saboda ogansa zai zo, ko ya zo ko bai zo ba, yana nan a tsaye gam. Amma mutane an narke, an zama wata taliya. Da zarar mutum tsayuwar sallah sai ka ga ba tsayuwar sallah na bashi wa. Hatta asta'isa bikum wa anzuru ma za uraji'u bihi. In dinga duba ina tunani tun daga kusa me zan dinga maidawa rusula rabbi. Tambayoyi da za su yi. Qala al-ajurri fi kitab an-nasiha.
Yustahabbu al-wuqufu ba'da al-maut, ba'da ad-dafni qalilan. Ana son tsayawa kaɗan bayan binnewa. Wa du'a lil mayyit. Mustaqbala ainihin mustaqbilun wajhuhu. Ainihin a fiskanci fiskarsa. Imma a ainihin ta can ko dai abin nan ba ainihin dole fiskan abun nan ɗin ba, a fiskance shi dai a yi du'a ɗin. Tunda a wani wurin zai zo za a kalli alƙibla. Bisabati du'a'in da za ku yi masa halin da yake ciki. Yanzu in ƴan jarrabawa a aka ce za a yi wa ga wasu za su shiga jarrabawa, wani du'a'i za ka yi musu? Ba kawai a taƙaice Allah ka ba su nutsuwa, Allah ka ba su sa'a a jarrabawa. Allah ya ba su nutsuwa, tambayoyin da suka zo Allah ya warware musu wa'annan tambayoyi su iya sanin abin da za su ba da amsa da shi. To, bayan hakan mimbari akan yi du'a'i wa masu jarrabawa. Yaranmu da za su yi jarrabawa a ƙarshen shekarar na Allah ka tabbatar da su, Allah ka ba su sa'a, Allah ka ganar da su, Allah ka tunatar da su. Eh? Ana mito wannan khasa za a yi masa yanzu zai fuskanci wata jarrabawa ta lahira ba ta duniya ba. E ba shi nutsuwa. Fa yuqalu, nan ga irin du'a'in da aka yi. Akan ce a du'a'in wurin, Allahumma hadha abduka wa anta a'lamu bihi minna wala na'lamu minhu illa khaira wa qad ajlastahu litas'ala. Allahumma fasabbithu bil qawli thabit fil akhirati kama thabattahu bil qawli thabit fil hayati dunya. Allahumma arhamhu وألحقه بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم ولا تضلنا بعد ولا تحرمنا أجره. Ba ma yadda na wurin kabarin wurin siyasa ba. Abinda dai saƙon wannan du'a yake cewa, ya Allah, wannan kamar an nuna shi da yatsa, bawanka ne, kuma kai ne ka fi saninsa, a'lamu bihi minna, ka fi mu saninsa, kai ne ka fi mu saninsa. Kaga nan, kaga du'ayin jam'i ne. Sai ga mu ɗin da muke nan, kaga za su ce amin, ko kuma inda aka ce in labarin da ce tabbas. Wala na'lamu minhu, kaga ba ce wala a'lamu minhu ba. Masu ce ba za a yi du'a'i ba, ba za a yi jam'i ba. Illa khairan, mu ba mu san komai gare shi ba sai alheri. Wa qad ajlastahu litas'alahu, ka zaunar da shi don ka tambaye shi, tunda mala'iku yanzu ɗin nan yana zaune. Mu ne muke gani gashi kaza gashi kaza, yana zaune, ka zaunar da shi saboda ka tambaye shi Allah. Ya Allah, fathabbithu bil qawli thabit. Ka tabbatar da shi da maganan da isa ne a wannan duniya, karatun da ake ce Allah kaza ne, Allah kaza ne, ka ba shi iko ya faɗi wannan abin din. Kada je diriri ce fil akhirati kama thabattahu bil qawli thabit ainihin fil hayati dunya. Ya Allah irhamhu wa alhiqhu bi nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi. Mu kuma nan gaba ɗaya wala tadillana ba'da. To kaga aka yi irin wannan ko wani mai kama da irin wannan, amma wannan ya tabbata, ya tabbatar mana kuma ana yin du'a'i. Kuma gashi nan da sigar jama'a. Da sigar jama'a. Dan kuwa ina shi. Wai kiri-kiri mutane ku zo ku dage kawai ku fito da wani abu da la ma anzalallahu biha min sultan. In an ce ba hadisi ne ba, amma wannan magana ta fi magana. Mun ji ba hadisi ne ba, amma wannan ga ne ta fi magana.
Faslun. Wa min hadha al-bab ma thabata fi sahihaini an Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama laysa minna man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Wannan hadisi ya gabata da yawa. Baya cikin mu duk wanda aka yi masa mutuwa ya dinga marin fiskarsa ko ya dinga dukan jikinsa. Shakkal juyuba, ya yaga wuya rigarsa. Da'a, ya dinga kororowa bi da'awar jahiliyya. Wa fihi ma aidan an Abi Burdata bin Abi Musa radiyallahu anhu qala waja'a Abu Musa waja'an. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ji ciyo ciyo. Fagashiya alaihi, ya sube. Wa ra'asuhu fi hijri imra'atihi min alihi. Ainihin imra'ati, ainihin kansa na kan na cinyoyin wata mata min ahlihi, daga iyalan gidansa, in ma matansa, ahli dai mata ne. Kun ji mata yadda ake jinya. Kusan ta yi daidai da jinya Aisha. A ina annabi ya mutu? A kan cinyoyinta, tsakanin haɓanta da cinyoyinta, haka take rungume da shi. Ka dubi yarinya ce, amma jikinsa gaba ɗaya na kwance a jikinta. Yanzu kuwa wacce ce za ta rungume? Ko da yake akwai su bayin Allah, amma ina faɗin mafi yawan ku ne. Ɗanta ma gashi muna kallo ba ta ya ɗaukar shi. In ka ji lokaci ɗana tsandara kuka sai ya gan shi a zaune. Ana masa ya haƙuri, ya haƙuri kaji, ya haƙuri ko? Wanda da ana ɗaukar shi ana ɗora shi kan cinya ya shiru. Ko don darajar masallaci ake ɗauke shi. Amma a ƙasa za a aje shi, ko a ƙasa za a aje yarinya ta dinga tsandara kuka, sai dai inda ta ji za ce ke tashi fita. To ba maganan ɗa ba, ba maganan ya ba, mijinki in dai ke Ahlus sunna ce, ba za a ɗauko wani mai jinya daban ba, shi zai zo ya jinyar mijinki. Sannan kuma ba za ki bashi shimfiɗe a tsakar ɗaki akan dandarmin suminti, ko da misalin ka kaddarawa lokaci banda lokaci, mun san ana gajiya, akwai wanda zai yi shekara ina ci. To amma a wani lokacin ciwon kan yi tsanani, idan mutum ciwon ya tsanani ya rasa inda zai sa kansa, to a jikin wa zai jingina? Dole aula ya jingina jikin matarsa. Amma yanzu fala a kai shi asibiti. Aje ko asibiti suka zo jinyar ka, in ka kalli yadda suka zo maka jinya za ka ce kai duk kuta. Kai za ka ce musu ga yadda za ku yi. Tun da ba ku san yadda ake ba, ba ki san yadda ake ba.
Fa amma al-mu'minu fa yaqul ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu. Ni ina tabbatar da ai Annabi Muhammadu bawa ne na Allah. Wato shi ba Allah ba ne ba. Kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa unzur ila maq'adika minan nar. Dubi mazauninka a wuta. Tunda a lokacin yadda ka san kayan nan naku, wayan nan ba ganin an yi haka, an yi haka, tab, an yi haka, an yi haka, tab, sai ka ga ga wurin mutane suna magana suna kaza, in wuta ce ga ta tana ci. Yanzu kana son ka ga gobaran nan da aka yi ta America, ga Los Angeles take, ga ina ne barnan da aka yi musu, an musu barnan a awa nawa wanda suka yi shekara 6 suka yi suna yi wa yadda suka mayar da Palestine, gashi a awa kaza Allah mai da garin haka. An yi haka, an yi haka tas, an yi haka, an ta ga wuta tana ce fa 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 fa, ba abin da suka ke ji dai wayyo wayyo, haka za ka ji. To hakan nan za a zo wa mala'iku za su haka su yi haka sai su nuna maka. Tunda suna su ai yafi na waya. An dawo a ne kila Najeriya sai ga ki. Allah ya canzo maka wannan da wani wurin zama a aljanna. Shi kenan sai a shafe wannan. Sai a mako aljanna, sai a duba, sai a duba. To yanzu ana iya sa sunan kowa. Sai gashi mutum zai ga nan da a nan yake, yanzu an yi haka. Nan ne fa mutum ya yi ransa kamar ta fita saboda murna. Sai na Allah ta da kiyama. Allah ka ta da kiyama. Fayarahuma jami'an. Qala Qatada wa dhukira lana annahu yufsahu lahu fi qabrihi. An ba mu labarin za a buɗa masa kabarinsa. Kabarin inda yake matsin nan za a ja a yalwata shi. Kusan wane ana maganan wane floti, faɗin wane faɗin floti, wane faɗin masallacin. Zada Muslim yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an. Za a buɗa masa kabari 70 zira'i 70 cikin 70 murabba. Zira'i shi ne haka, a yafi kafa ɗaya. Idan an duba kila to kuma bai kai mita ba. Wanne za mu ɗauka? Mu ɗauki kafa kawai. To kaga kafa 70 ko fulota ai 50 by 50, akwai 100 by 100, amma 50 by 50 floti ne. Irin fulo, a akwai 50 by 50. To 50 by 50. Ai kaga shi ma abin nan ne. Akwai 50 by 100, akwai 100 by 100. Eh, yawwa. To amma wannan 70 ne by 70. Ko ta ina 70 by 70, duk da dai mun rage. To haka. Yafsahu lahu fi qabrihi 70 dhira'an. Wa yamla'u alayhi khadaran. A cika shi da kore. Haina ila yawmil qiyamati. Ah, ina ɗakin ku na baki. Mun sa kore sai dai kore mu ciro yake. Ko nan ɗakin ba an san wannan ciyawa koriya ba. Amma ta ba da sha'awa sai dai in ka tuna wurin zaman motocin wasu ne. Sai ka je kai ba ta yi ba. Sannan kuma ba ta ƙanshi. Masnu'iya ce. Ba ta ƙanshi. Amma inda wancan ne da ƙanshi da komai haka za ka ji shi. Wannan an ka ji ƙanshi a cikin Muhammadu na ya fesa turare. Bana jin bana ma bai fesa mana ba ko. Ina yake ne? Ko ciki ya fita. Bana bai fesa mana turare ba ko da yake ai ba mu daɗe a ciki ba. To wannan kaga dai kore ne shar, tunda kore na daga cikin abubuwa masu kyau. In ka kalla za ka ji in ban da dai ka duba lokal ne. To amma dai lokal ne ai ha a lahira. Wancan koren kore ne. Thumma raja'a Ko me ila yawmi yub'athu. Haka ne? ثم رجع إلى حديث أنس قال وأما المنافق mai baki biyu, mai fiska biyu, zul wajhaini. In ya sadu da wa'annan yana tare da su, in ya sadu da wa'ancan yana tare da su. Yana haɗe da ‘yan shi'a, yana haɗe da musulmai. Zul wajhaini. Har kafirai ma za ka samu yana haɗe da su. Munafiqaina wal kafiru zalla. Fa yuqalu lahu ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul. Me ra'ayinka a mutumin nan? Wato Annabi Muhammadu ke. Wanda ya yi kaza, me ya kai naka ra'ayi a kai? Annabi ne ko ba annabi ne ba? Fa yaqulu la adri. Falsafarsa ya kila dai ya ce bai sani ba, filosofa ne, mai wayo ne, ya duba ya duba ya ce kai, wanda ya ce bai sani ba zai fi sauƙi. Ban sani ba. Kuntu aqulu ma yaqulu nas, ni ma dai ina faɗin maganganun da mutane ke ta faɗi a majalisun hira. Fa yuqalu la daraita wala talaita. Baka sani ba, kenan baka karanta ba. Baka sani ba, baka karanta alqur'ani ba. Zai ɗauki talauta, baka bi ba, baka sani ba, baka karanta ba. Ba karanta qur'ani ba. Wato qur'ani kana jin ana ta karatun qur'ani kai banza da shi. Wa yudrabu bi matarika, ay masa duka da guduma min hadidin darba, duka guda ɗaya, fa yasihu sayha yasma'uha man yalihi, mai bin sa na tare da shi, illa thaqalai, sai dai aljanu ne da mutane ba sa ji. Ina ma Jibrin ka zama mana da guduman nan? Bacci ke yi, ba shi na gindin bilan can ba. Jibrin aka je ba ka nan kenan, can ka yi can. Ina guduman nan na mota? Eh, tana nan, amma ka gani ba abun nan ɗinta ba. Na so, amma kila wani karatu zai yi ya kamata a zo da ita. Wannan guduman ba. Ka duba yanzu Isa suka samu wannan guduman. Guduman in ka ɗauke ta haka, aka ajiye dutse, musamman marmara, in ka ɗaga ka ɗora masa sai ta taya. Ka sake ɗora wacce sai ta taya, ce ba ta haka, wanda a ba su kura-kura. In ta yi laushi, dandana za ta watsa, za ta zama gari. Can ma gashi can tsaye ma ya ɗora mata da sai ta tarwatse. To haka za a ɗora mutum haka. Yana da kyau da ko guduman nan. Amma a batta. Guduma. Guduma ce mai wannan ta namu ta duniya mujazi ce. Ina ga daidai abun da za a ɗora masa a doke shi da guduman nan ya tashi. Wannan guduman ba wannan kamun nan. Kai ko sa ne ka same shi inda yana ɗaure ka ɗora masa a goshi, na tabbatar maka dole ya faɗi masa. Don dai dole za ka tsaga ƙafan. Sai da ku ne masu shago. Sai na ma guduman an zo da ita. A ɗaga ta, kaga yaro bai ɗaga ta, in ka bashi kayan ta an jima za ka ta dada mishi, ina ba ni, ba ni in ɗauka, ni zan ɗauka ke ina gajiya za ka yi. Kai ita ma wannan in dai aka baka kai duka biyar a jere, to dole a karɓe ka ce kawo haka. Kana in amma numfashi kake da kyar da kyar. Da kanka ka saka musu yafi. To a da guduma ake duka a lahira. Ba da sanda ba, ba da kokara ba. Guduma ce za a ɗauka ana masa tambaya ce ba ka bi ba, ba ka karanta Ƙur'ani ba ko? Daga sakamakon wanda bai tsaya ya san abin da ke cikin Alƙur'ani ba. Don a Ƙur'ani ake samun wannan amsa. Yudrabu bi matarika min hadidin darba. Duka ɗaya za a yi masa. Fayasihu saiha. Idan yayi wani ƙaraji da kururuwa, yasma'uha man yalihi, na kusa da kabarin suna je illa sakalai. Malamai sun ba da labarin tarihin kaburbura da dama wanda ko dabba ta ta kasa aihuwa. In ta kasa aihuwa, in da za a gitta makabarta da ita za ta aihu.
Saboda su suna jin bala'in ihun da ake, firgici zai sa ta sako ɗan. Tunda ai sai da rashin firgice mahaifa ke riƙe da ɗan. Amma in firgice ya yi firgice, take mahaifa za ta buɗe. Baka gani idan ka je in ka tsorata fitsarin ka baka san yadda aka sai ka ya buɗe. Kana tsaye kawai sai ka ne ka jika wandon ka. In ka ga wuya tun kafin a taɓa ka wurin fitsarin zai buɗe. To haka mace ko haka dabba idan ta aihuwa ta juye aka daɗe ta wuni ta kwana sai a gitta makabarta. Akwai wata makabarta a Sham mafi yawanci in an gitta cikin ta, amma mafi yawanci makabartan yan shi'a ne. Za ka ji malamai na yawan ambaton wannan makabartan su wane ne Nusairiya, yana da shi'a Nusairiya, amma dai za mu zo su abin ana ga ita ce Nusairiya ce, mutanen nan yan ta'asa ne. Makabartar su dabbobi za ka wata dabba ba ta shiga saboda suna kalla abin da take so. To don haka su suna jin azaba, suna jin kururuwa masu abin nan. Qultu laysa inda Muslim min qawlul al malakani, ma'ana mala'iku can farkon hadisin za su zo. Wala talaita kalma ita ma wannan a Muslim bai zo da ita ba. Wa qawlul malakani wala talaita wala talaita. Qala an-nahawiyuna al-asalu fi hadhihi al-kalima al-waw talaw, ay wala talauta, illa innaha qullibat ya'an wawun din liyattabi'a biha daraita la daraita wala talaita. وقد جاء من حديث البراء لا دريت ولا تلوت على هذا على ما رواه الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله، أي لم تدري ولم تتل القرآن، بك سني بك كانت القرآن كسن شبا، فلم تنتفع بدرايتك، بكي أمفاني دا إلمك ولا تلاوتك. ثم رجع إلى حديث أنس إلى آخره، وإنما هو عند البخاري فحديثه أكمل، حديث سيأتي كمل. Bari a haƙura haka. Wa alaikum salam. To ina zuwa